Allah da an buɗo. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa bahjati qulubina سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. اللهم أجب دعانا. الحمد لله. A wannan yammaci na Laraba, yau muna sha nawa ga wata? 15 ga wannan wata mai albarka, watan Safar, shekara ta 1448 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine daidai da ranar 29 ga watan bakwai, ikon Allah, watan Julai kenan, shekara ta 2020 da nawa kenan, shekara ta 2026 ko, bayan haihuwar Annabi Isa, amincin Allah su tabbata a gare shi da mahaifiyarsa sai da Maryam alaihi salam. To, kamar yadda muka saba a kowace rana ta Laraba, muna gabatar da karatun littafin Ishiriniya ne. A wannan rana ma insha Allahu za mu ci gaba da karatun wannan littafi mai albarka na Ishiriniya, littafin yabon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma kamun mu ci gaba da karatunmu, akwai matsaloli guda biyu da zan ɗan yi magana a kansu. Matsala na farko, ba don naso ba, amma wani daga cikin waɗanda nake ganin ƙimasu ya ce ya kamata da Allah a ɗan yi ƙarin haske a kai. A kwanakin nan akwai maganganu da suka taso daga ƙasashen Larabawa, wanda kuma har mu ma nan maganan ta zo, shine na aure zuwa wani lokaci, nikahul mut'a ko nikahul mu'aqqat ko kuma nikahul misyar yanda wasu ke kiran shi. An yi maganganu daban-daban, mutane daban-daban. To sai ya ce yana son da Allah ya samu ƙarin haske a kai. To ni kamar yadda kowane lokaci nake faɗa, ni almajiri ne. A ƙa'ida na gidan annabta, a ƙa'ida a wurin Ahlul Baiti, mutum bai ba da fatawa sai in ɗayan guda ukun nan ne: annabi da Allah ya aiko, saboda akwai wahayi tare da shi, ko imami da annabi ya nasabta, kamar yadda Annabi Musa ya ce wa Annabi Haruna, "Ka halifance ni a gurin mutane na," ko kuma wanda ya kai marhalar ijtihadi, su kaɗai ke fatawa. So da haka a mahanga ta Ahlul Baiti, iri na babu yanda za a yi ya ce ga hukuncin kaza, sai dai ya dogara da maganar da wani magabaci ya yi. Shehu Usmanu radiyallahu anhu abin da ya ce, "Man qallada bi aliman laqiyallahu saliman." Wanda duk ya dogara da maganar wani malami, to zai sadu da Allah yana kubutacce, ba mai laifi ba. Saboda haka ba zan ba da fatawa ba ne, don ban isa ba, ban ma kai kusa kusan in ba da fatawa ba, amma zan karanta abin da wasu magabata suka yi magana a kai. Idan an ce nikahul mutu'a, kalmar mutu'at ana nufin abu na jin daɗi. Saboda haka shi ya sanya wasu ba su cika fahimtar abin da kyau ba, sai su ɗauka a to aure kawai an yi shi don jin daɗi, sati 2, sati 3, menene amfanin shi? To amma abin dubawa a kai shi ne, shin abu halal ne? In abu halal ne, to kakka haramta shi, domin Allah bai baka dama ka haramta wani abu ba. Kuma in an ce abu halal ne, ya kamata mutane su fahimci kasantuwar abu halal ba wai yana nufin wajibi ba ne. Misali yanzu, aure halal ne amma ba wajibi ba. Mata biyu, uku, huɗu halal ne amma ba wajibi ba.
Saboda haka akwai bambanci tsakanin abu ya zamanto halal da abu ya zamanto wajibi. Shi wajibi dole ka yi shi, shi kuma wannan halal ne, in ka yi za ka samu lada, in ba ka yi ba ba ka da laifi. Allah da ya halatta maka, bai haramta maka ba. A larabcin aka ce wannan alhalal kufu'insa alharam shine kishiyarsa. Idan an ce wajibi wanda yake dole ne a yi, abin da zai saba mishi shine a ce gairu wajibin, wanda shi kuma ba wajibi ba ne. A turancen aka ce compulsory, abin da yake dole. In aka ce kuma a'a ya halasta, to is allowed, an baka dama ka yi. Saboda haka wannan magana na mutu'a, duk maganganun da ake yi akwai aya da ta magana a kai. Ayan da ta magana a kai, malaman tafsiri daban-daban sun yi magana a kai. Zan kuma kawo magana malaman tafsiri kamar uku ko huɗu gwargwadon iko. Inda Allah Maɗaukakin sarki ke magana cewa famastamta'atun bihi min hunna fa'atu hunna ujurahunna faridatan. Abinda kuka yi mutu'a da shi na mata, to ku ba su sadakinsu, wajibi ne daga gurin Allah. Ma'ana kun yi yarjejeniya za ka ba ta kaza, to in dai wannan mutu'an ya kasance tsakanin kai da ita, wajibi ka bata. An gane Hausa? Sannan shi auren mutu'an nan ma dai, kamun mu ci gaba, ya kamata a san sharuɗɗan shi a budurwa da sharuɗɗan shi a bazawara da sharuɗɗan shi a wasu yanayiyyuka. Idan budurwa ce, ba yadda za a yi a auren mutu'a tsakaninta da saurayi. Dole sai akwai shaida, akwai waliyi daga iyalanta, akwai kaza, akwai kaza. Wannan malaman fiqh sun faɗa da yawa. An gane Hausa? Saboda haka yanda wasu ke yi kuskure ne, ko a wace mazhaba ba inda aka ce a yi a haka yanda wasu ke yi. In bazawara ce, akwai ƙa'idoji shi ma, kowanne mutum ya duba littafin fiqh zai gani. To wannan ita ce ayar da ake magana akan halaccin mutu'a. Wasu sun tafi akan an shafa auren mutu'a, manzon Allah ya shafe. Waɗanda suka tafi akan cewa manzon Allah ya shafe, akwai waɗanda kuma suka tafi akan manzon Allah bai shafe ba. Wannan littafi, kada in tsawaita, shine Al-Insaf, littafin da Al-Insaf fi Masailin Damu Bihal Khilaf, littafi ne da al'allama Ayatollah Al-Sheikh Ja'far Subhani ya rubuta. To a ciki waɗanda suke cewa ba a shafe ba, hujjarsu ita ce hadisi bai shafe Alkur'ani, domin Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma nansakhu min ayatin aw nunsiha. Duk ayar da muka shafe ko aka mantar da ita, na'ti bi khairin minha aw mislaha, za mu zo da wadda ta fita amfani ko irinta. To a nan ne duk in an zo za a samu matsaya, mutane da yawa ba za su kawo maka inda ko kuma ayar da ta shafe wannan ɗin ba, kuma tana cikin surori na ƙarshe-ƙarshen sauka, ayoyi na ƙarshe-ƙarshen sauka. Saboda haka wannan shi ya sanya wasu malamai da wasu daga cikin sahabbai da yawa sun tafi akan ba a shafe ba. In na ce wasu daga cikin sahabbai, ba ina nufin a akwai wanda suke shakka ba ne, a ai ma'ana yanzu a cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu su yadda cewa wannan aya tana nan. Kagan an shafe ta lokacin manzon Allah, tabbas sun sani. In an shafe ta lokacin manzon Allah, tabbas suna da dalili, suna da abubuwan da za su faɗa. Misali kaman giya, ai farko ba a haramta ba ko? La taqrabu salata wa antum sukara, har aka zo aka kaza kaza har dai ta haramtu. Yanzu a cikin littafan fiqihu za akwai babi da ke bayani akan hukuncin shan giya, banda a ce haramun ce? Ba ta da wani ka'idoji kamar yadda na mutu'a din za a ce to in an yi mutu'a da mace aka samu ɗa, to wannan ɗan fa na uban shi ne. Akwai ilhaqul walad, akwai shafi ko? Daga cikin sahabbai akwai Jabir bin Abdullahi al-Ansari, wanda yake wanzamin annabi ne, an san shi, mutumin Madina ne. Yana daga cikin waɗanda suka tafi akan wannan magana na mutu'a ba a shafe ta ba. Ya zo a cikin Sahihul Muslim, a harajar Muslim, an Abi Zubair qala samitu Jabir bin Abdullahi yaqulu Kunna nastamtu bil qabdati min at-tamri wad daqiqi al-ayyamu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa ala wa ahdi Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu hatta naha anhu Umaru fi sha'anin Amr bin Haris. Wannan hadisi yana cikin Sahihul Muslim, mujalladi na 4, shafi na 131, a babin da ke magana akan auren mutu'a. Ibn Zubair ya rawaci hadisin cewa Jabir dan Abdullahi al-Ansari ya ce, kunna mun kasance nastamti'u muna yin auren mutu'a bil qabdati da danki minat tamri na dabino wadda kiki ko gari al'ayyam akan kwanuka ba watanni ba masu a lokacinsu, ala ahdi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakar Siddiq, haka nan da lokacin sai na Abubakar, hatta naha anhu Umar, har sai lokacin da Halifa Umar bin al-Khattab ya hana. Dalilin hanawan shi ne ce fi sha'an Amr bin Haris, akan wani abu da ya faru akan Amr dan Haris. Wannan magana ce mai tsawo, ba sai mun tsawaita ba. Kaga anan ya nuna maka Jabir bin Abdullahi al-Ansari yana daga cikin waɗanda suke yin mutu'a lokacin Annabi, kuma suna yi lokacin halifancin halifa na farko Abubakar Siddiq, sannan har zuwa lokacin da aka samu wannan matsala lokacin halifa Umar da aka canza. Wannan hadisi na cikin Sahihul Muslim, mutum zai iya duba, kuma akwai bayani mai tsawo da Imamun Nawawi ya dan tsawaita akai. Na biyu akwai Abdullahi bin Mas'ud, na uku akwai Abdullahi bin Umar, na huɗu akwai Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas kowa ma ya sani, littafai daban-daban biyu ya kawo waɗannan bayanai akai. Za mu takaita saboda ba karatunmu ba ne, mun dai ɗauko ne mu ɗan taɓa akai. So da haka wannan ba laifi ba ne akan fatawar wannan na biyu kenan. Wanda suka ce an haramta sun tafi akan me? Akan an shafe waccan ayar. Wanda suka tafi akan an halatta sun tafi akan bayan da za a shafa Alƙur'ani da hadisi. Sannan kuma ga wasu sahabbai waɗanda a lokacin Annabi sun yi. To sai na ƙarshe kuma ina ganin ma ai kenan, ba sai ma mun tsawaita ba ko? Amma dai akwai hadisi ɗaya kuma a cikin Sahihul Muslim, a cikin Sahihul Bukhari, yana cikin babin da ke magana akan auren hani ga auren mutu'a. Babin kenan, babu na hayi an nikahul mutu'ati. To shine a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ayyuma rajulin wa imra'atin tawafaqa fa asharat ma bainahuma salasa layalin fa in ahabba an tazayada aw yataraka. Hadisi ne yana cikin Sahih Bukhari cewa lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai halacci na auren mutu'a, har manzon Allah yana cewa wanda suka yi ittifaki akan za su yi kwana 3 kwana kaza, sai kuma bayan kwanakin ya zama suna da buƙatar su ƙara, to suna da dama su ƙara, suna da dama da suke ƙara tsawon kwanakin. Ma'ana dai akwai shi a shari'a, malamai da yawa sun tafi akai. An gane Hausan? Bambancin da yanzu ake samu shine an ce in mutum ya yi tafiya shine aka kawo da sunan nikahul misyar. To wannan magana in an yi tafiya tana jingine da wani hadisi da wani daga cikin sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rawaita cewa lokacin da suka tafi yaƙi ne manzon Allah ya ba da dama a yi. Saboda haka duk waɗannan masail ne na fiƙihu. Al'aula dai ya kamata a san abin da yake halal to yana nan halalin Muhammadin halalin ila yawmil qiyamati, haramu Muhammadin haramun ila yawmil qiyamati. Abinda Allah ya halatta ma annabi halal ne har tashin alkiyama, abinda Allah ya haramta ma annabi haram ne har zuwa tashin alkiyama. Kaman kwarkwara ne yanzu da sarakuna suke yi, suna da kwarkwara da yawa. Bature da ya zo ya hana bauta ya ce ba magana kwarkwara, amma kuma ana da kwarkwarori har yanzu, saboda ba Allah ne ya hana ba. Wanda suke ganin hanin ya inganta suna cewa to ai yanzu ba a yaƙe-yaƙe, ta ina za a samo bawa har a sai da shi? Amma kuma a shari'a ai kaga in mutum bawa ne, matar shi baiwa ce, abinda suka haifa fa shi ma bawa ne. So da kaga kenan ba shari'a ce ta Allah ta share ba, wani dalili ne aka yi amfani da shi aka share. To ya kamata a duba wannan da kyau. Allah ya datar da mu. Za mu ci gaba da karatunmu na ishiriniya don kada lokacinmu ya ƙure. Za mu tashi huwal far'u ne ko?
Nan ne muka tsaya ko? Madalla, muna cin harful jimu a wannan littafi mai albarka na Ishiriniya. Mun tsaya fa ma zalafi a halakihi ya ta'arraju. Manzon Allah bai gushe ba yana ƙara samun ɗaukakar daraja bayan daraja akan matsayinsa. To sai malam ya ce huwal far'u, shi manzon Allah sallallahu alaihi sallama wani reshe ne. Amma kaka ɗauka a ya za a ce manzon Allah ba asali ba ne, ba tushe ba ne, sai Allah malam ya ce manzon Allah reshe ne. To sai malam ya maka bayani ya ce qad arba ala bi aslihi, reshen da Allah ya mushi albarka, ya mushi baiwa, wanda har asalihi tushen reshen yana rabauta daga wannan reshen. An gane Hausan? Annabi Adamu shine kakan Annabi Nuhu zuwa Annabi Ibrahim zuwa Abdullahi zuwa manzan Allah. Kaga manzan Allah ai reshe ne, amma kuma asalinsa Annabi Adamu yana cin albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun karanta a tafsiri ran Juma'a, fatalaka Adamu kalimatu min rabbihi, ko ya tawassuli da manzan Allah, Allah ya ansa mishi. Kaga shi ma ya ci albarkacin manzan Allah. Ka zo wurin Annabi Nuhu, ka zo Annabi Ibrahim, ka zo wurin Sayyidina Abdullahi da Sayyidina Aminatu, dukkan su sun ci albarkan manzan Allah. To so da haka shi annabi shine wanda yake huwal far'u, shine reshe. Akwai wani daga cikin malaman mu dan an zo sai ya ce farwa anan kauci ake nufi ba reshe ba. Ma'ana ka san kauci, Malam Muhammadu? Idan bishiya kamar ta dalbejiya ko ta ɓaure ko ta kanya, sai wani itace ya fito a jikin bishiyar, ba ɓaure ba, ba kanya ba, ba darbejiya ɗin ba, na wani tsiro daban ba na tushen ba, to wannan tsiron sunan shi kauci. Yana kuma da wahalan samu. Akwai abubuwa da yawa da ake na asirai, sai a ce ka samo kaucin kaza, kaucin rimi, kaucin tsamiya, kaucin wane ne zaka, saboda yana wahalar samu. To shi manzon Allah kwatankwacin shi kaman kauci ne wanda yake kad arba ala bi asalihi, ya albarka ya kuma amfani asalin inda ya tsiro. Idan mutum ya abin kirki, kowa zai so ya danganta kanshi da shi. Shi ɗan gidanmu ne, ai abokina ne, ai wane na ne. Amma in yi abin banza kowa sai ya guje shi, sai ya ce ɗan kuka kenan ya ja mu uwa jifa. Saboda ba domin ɗan kukan ba da ba a jefi kukan ba. To shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama arzikinsa ya shafi iyayen shi, ya shafi waɗanda ba iyayen shi ba, ya shafi abokan shi, ya shafi waɗanda ba abokan shi ba. Kowa ya amfana daga arziki da albarka na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Faman mislihi, malam ya ce to da Allah ko zaka iya gaya min irin annabi mafil anami, ai cikin mutane gaba ɗaya da waɗanda ba mutane ba, halittu gaba ɗaya, ka mislihi babu irin annabi. Ka ce ga irin annabi babu. In ana magana hali ya fi su, in ana magana kyau ya fi su, ko haka mai Alburda ya ce faƙan nabiyina fi hulikin wa fi halaqin, ya zarci annabawa ga baki ɗaya a gurin kyan sufa da kyan halitta. Walam yadanuhu fi ilimin wa fi ƙarami, ba su kusanci annabi a wurin karamci ko gurin ilimi ba. Shi ma kanshi mai Ishiriniya a baya ya ce mana ka Ahmadu lam sha wala huwa yunsha'u. Irin annabi dai ba a halicce shi ba, ba kuma za a halicce shi nan gaba ba. A baya ma mun karanta inda yake cewa haramun alal ayyam ijadu mislihi, ba zai taɓa yiwuwa a ragowar kwanakin duniya a samu a ce ga wani irin annabi ko a ciki ko a haifa ba, ba za a taɓa samu ba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faman misluhu, wane ne irin annabi sallallahu alaihi wasallama? Shehu Jibril mai ce hulkan wa halkan, wurin kyan hali da wurin kyan halitta, ina irin annabi? Ma fil anami ka mislihi, a dai halitta gaba ɗaya to babu irin annabi. Wa hasbuka, malam ya ce sannan kuma ya ishe ka in kai mai hankali ne ka fahimci annabi reshe ne wanda tushen shi ya amfana da shi, reshe ne wanda tushen shi ya samu ɗaukaka da shi, reshe ne wanda ya amfani komai da kowa.
Kuma babu irin shi. In kana so ka nemi wani kwatanci, ya ce to wa hasbuka bil isra'i asalan li fadlihi. Ai tushen asalin falalarsa, wa hasbuka bil isra'i. Isra'i kadai ya ishe ka ka gane ba irin annabi. Domin Allah bai isra'i da kowa ba. Duk annabawan da aka ambata an ɗauke su ba na irin na isra'i ba. Annabi Nuhu yana hawa iska. Wani Suleiman ruhu ko? Guduwa shaharun wa rawaha shaharun. Iska aka ce kawai take ɗaukar shi. Allah bai ce dai isra'i da shi daga wuri kaza zuwa guri kaza ba. Amma da aka zo kan na manzan Allah sai aka faɗa. Annabi Idris, Allah ya ce wa rafa'anahu makanan aliyya, mun ɗaukake shi, mun ɗaukake shi, mun kai shi matsayi mai girman gaske. Amma ba a ce an yi mushi yana raye ba. Ɗauke shi da aka yi an riga an ƙare kenan. Amma shi manzan Allah sai Allah sai da ya yabi kan shi. Ya yabi manzan Allah, sannan kuma ya ce ya yi isra'i da shi daga guri kaza zuwa guri kaza. Sai da Allah ya yabi kan shi ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Tsarki ya tabbata ga wanda ya yi tafiya da bawansa da daddare. Minal masjidil harami, daga masallaci mai alfarma, ilal masjidil aqsa, zuwa ga masallaci mafi nisa. Allah ya ce kuma linuriyahu min ayatina, don mu nuna mushi ayoyinmu. Annabi Isma'ila, Annabi Ibrahim, duk an ce wa zikru fi kitabi Ibrahim wa zikru fi kitabi Isma'ila, amma ba a ambace su da irin wannan ba. Shi manzan Allah sai Allah ya ce linuriyahu min ayatina, don mu nuna mushi wasu daga cikin ayoyinmu. Innahu sami'un basir. Wannan lamba ce wadda ta ishe ka in ka kalli tarihin annabi to ka gane lallai asalin lifadlihi, menene al'ada ko kuma tushe ko kuma da ɗaɗɗan falalar annabi. Jalalu, shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya ɗaukaka shi, ya fifita shi. Ijlal shine ka girmama abu. Za a ce muku misali qumu ijlalan lahu, ku miƙe tsaye domin girmama shi. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam jalalun, Allah ya ɗaukaka annabi da Isra'i. Ra'ahu Allahu, Allah Ubangiji ya mu annabi haka ne saboda ahalal lihamlihi, shine ya cancanci Allah ya ɗauke shi ya Isra'i da shi. Ba wanda ya cancanta. So da haka Allah ya ɗaukaka annabi da Isra'i. Kuma saboda annabi shine wanda ya cancanta shi kaɗai Allah ya wannan Isra'in da shi. Fashabba, shi fa manzon Allah ya yi furfura alamir ƙatihi a wurin matakala na hawan mukamai, kuma ya tadarraju. Haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sauko nan zuwa duniya a cikin ɗaukakan makami, a ɗaukakan matsayi. Fashabba ma'ana ana nufin manzon Allah ya yi tsufa ko ya girma. Dama da shi manzon Allah, kamar yadda sho mai ashafa ya kawo, ba a cewa manzon Allah yana yaro, sai dai a ce manzon Allah yana da ƙananan shekaru ko sanda yake da ƙarancin shekaru. Amma a kalman ma ka ce manzon Allah yana yaro, to sai shi sho mai ishirini ya ce yana ganin kaman wani tawaya ne dai, kaman darajar manzon Allah ta wuce haka. Wasu malamai suna kawo cewa magana inda Allah ke ce ma annabi Isa wa ataina, annabi Yahaya ne ko wa ataina hukuma sabiya. Sai aka ce to ai Allah yana magana da kanshi ne shi. Shi in Allah yana magana da bawan shi, ai yana da ikon ya ce komai. Tunda ya ce wa atainahu hukuma sabiya, Allah ne ya ba shi hukunci yana da ƙarancin shekaru. To kaga ai Allah yana da ikon duk yanda ya so kira bayan shi ya kira su. Shi ya sanya ma ya ce wa fa asa Adamu rabbahu, ka gani? Asa Adamu rabbahu. Haka nan Allah ya ce wa asa fir'auna rasula. Allah yana da iko shi bayan shi ne kira shi duk yanda ya so. Amma kai in ka kira na gaba da haka, to akwai wasu element na rashin ladabi. Ba an ce rashin ladabin ba ne ba, amma ana so a koya maka yanda ya kamata ka kira babba. Ka ga hoton mahaifinka, ce baba eh na ga hotonka lokacin kana da ƙarancin shekaru. Baba na ga hotonka lokacin kana makarantar firamare. Baba na ga hotonka lokacin kana makarantar sakandare. Amma an ka ce kana yaro, To a falsafa na sufaye, to tamkar ka rage darajar mahaifinka ne. An san da yaron ne, amma yanzu ba yaro ba ne. To sai ka ce, "Baba, na ga hotonka da ƙarancin shekaru." Shine cikan ladabi kenan. Yawwa. Saboda haka fashabba, manzon Allah ya tsufa, ya girma, ala mirqatihi, akan ɗaukakar darajar nan tashi, bai taɓa yin ƙasa ba, ya tadarraju, har aka yi Isra'in aka dawo, darajar ƙara ɗaukaka take wata bayan wata. Bayan Isra'in ma darajar ƙara ɗaukaka take bayan wani daraja, daraja kan daraja, haka manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam. Malai ce ilaihin tahadfil alamin al mafahiru. Al mafahiru duk wani abu na tinƙaho. A nan ba za ka ce takama ba, don ka ce takama abu ne mara kyau. Ba a son mutum ya zamanto mai takama ko mai alfahari. Wala tamshi fil ardi marha, kada ka tafiya a bayan ƙasa da takama ko da alfahari ko da nuna mutum ya isa, kada ka yi haka. Ka tafi da ƙasƙanci da tawalu'u da nuna cewa kai ba kowa ba ne. Shi ya sanya ana roƙon Allah ake so a zubar da hawaye, dan kana nuna ma Allah kai ba kowa ba ne. Shi sa in za a yi sujada ake so a yi a ƙasa, domin ka nuna ma Allah lallai kai fuskar ka ita tafi komai daraja. To kai ba kowa ba ne, ga fuskar ka ma ka ɗora ta akan dutse ko ƙasa kana roƙon Allah. To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a nan ba ana nufin almafahiru na alfahari ba, ana nufin na tinƙaho. Haka malamai ke fasara mana. Ilaihin tahadfil alamina almafahiru, dukkan wani abu na ɗaukaka ko na martaba ko na daraja ko ma wani iri ne, ilaihin tahat, ta ƙare a gurin annabi, fil alamina, in dai a halitta ne. Duk wani abu da ka sani na ɗaukaka ko na daraja ko na falala, to ya ƙare a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ma'ana idan ana magana akan kyau, annabi shine ƙarshe, ya ƙure a wannan. Idan ana magana akan asali, annabi shine ƙarshe, ya ƙure a wannan. In ana magana akan kyauta, annabi shine ƙarshe, ya ƙure a wannan. Hatta abubuwa na ɗabi'a da wasu ke kira shine jirgin ruwa. Walahul jawarul munsha'atu fil bahari kal a'la. To jirage waɗanda ake ɗaga musu wani abu kaman tuta, su ake kira da suna almawahir. A yanzu jirage zaka ga akwai jirage masu tsadan gaske, Malam Muhammadu. Ayan ba kuma ta ba, farko hawan shugaban ƙasa Tinubu ai ya siya wani jirgin ruwa, amma shi irin wannan jirgin ruwan ba jirgin ruwa ake ce mai kaman a ce ship ko a kira shi da suna canoe ko a kira shi da suna kaza ba, shi sunan shi yacht da Turanci. Ban san me ake yi da shi ba, amma dai yawanci za ka ga masu kuɗi wanda suka kai masu kuɗi sai su sa a musu a gefen, su yi gida a gefen teku. Za ka ga shi yana da ɗakuna, yana da wurin wasanni, yana da gurin wanka irin na ninkaya, yana da wuri ne za ka gan shi kaman duniya ce musamman, kuma yana da tsadar gaske. Don ko lokacin da aka siya na shugaba Tinubu, ina ganin wurin biliyan wani abu ne ba, yana da tsada ƙwarai da gaske. To irin waɗannan za ga a samansu akwai wani abu da yake juyawa. A yanzu wannan abin kaman yana nuna inda iska ta yi da a inda aka dosa da an san wasu bayanai. To amma a wancan lokacin, almawahir na wancan lokacin, kawai yana shi da shi ake kontrolin jirgin. In ana so a yi kwana, za a saki abin ya taro iska ta nan sai ya juya. In ana so ya tsaya, ga yanda za a yi, koda a cikin teku ne a tsaya. In ana tangal-tangal, ga yanda za a yi a daidaita shi. To a nan malam yana cewa almawahiru, irin waɗannan jiragen ruwan, bihi qada'at, da shi ne ta yi nisan tafiya, ta yanke nisan tafiya, ta jiri ilaina, ta zo har gare mu. Albarkar annabi ne aka samu jirgin ruwa, har jirgin ruwan take yanke doguwar tafiya ta iso gare mu. Ko kuma ka fassara da cewa albarkar annabi ne jirgin ruwa na rahama da na falala da na ilimi da na albarka da na rahama da na tausayi suka yi doguwar tafiya suka riske mu. An gane Hausan? Wannan duk da albarkar annabi ne. Wahasbuka, malam ya ce ya ishe ka, minhu, daraja a gurin annabi, awwalan shine na farko, wa huwa ahiru, amma shine na ƙarshe gurin aikowa.
Da yawan mutane an magana annabi na farko kullum yakan zama kamar an tada wata sabuwar kura. Ya za a ce annabi ne na farko? Wai a hazallahu misaqan nabiyina za ta tabbatar maka annabi lallai da ɗaɗɗan da ɗaɗɗu ne. Akwai wasu abubuwa na logic da mutane ke amfani da shi. Sai ce Annabi Adamu shi ya haifuwa ne, haifuwa na aka zo kan annabi, ya annabi ya zama ya rigayi Annabi Adamu? Ba an ce ya rigaye shi ba ne. A hikimance ma in mutum na da hankali. Yanzu Malam Muhammadu, idan kana so ka siya mota, sai kana cewa bari mota iri kaza zan siya. Wai tayar ta lamba nawa ne? Sai a ce maka ai tayan motan lamba 21 ne. Ce a to shikenan. Sai ka samu kuɗi, sai ka fara siyan wannan tayar ka ajiye. Ana nan sai ka samu kuɗi ka siyo mota, mota na zuwa sai aka cire tsofaffin tayoyi ta gumbo, sai aka sa mata waɗannan sababbi. A gurin mutane me ka siya? Mota. Amma a gurin ka wanne ka fara siya? Taya. An gane Hausa na? To saboda haka shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama falalarsa na da yawa, darajar shi na da yawa. Shi Ibrahim yana cewa Muhammadu miftahul futuhati sayyidi wa hatimi silkin rusuli hatiman muqaddama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine mabudin mabudai. Duk wani mabudi to annabi ne mabudin sa. Shine miftahul futuhati sayyidi, shine shugabana. Wa hatimu silkin rusuli shine cikamakin jerin ƙwayar carbin nan na annabawa. Hatiman shine na ƙarshe, amma muƙaddama shine na farko. In za a yi carbi sai an gama ɗura 'ya'yan da ladanan, sannan a zuro su a sama a haɗu da liman. Ko ba haka ba ne? Kaga kenan ashe liman shine na ƙarshen zuwa, amma shine babba. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai kisa shahararra, littafai daban-daban sun rawaita. Mala'ika Jibrilu in ya zo gurin manzon Allah kawo wahayi, wani lokacin sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce shi. Sai yana mamaki, to ya aka yi bai gama karantawa annabi ba, kuma annabi sallallahu alaihi wasallam a ce ya sani? To Allah maɗaukakin sarki a wani guri yana cewa, yana magana akan yanda manzon Allah yake, Allah yake cewa la ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqra ilayka wahyuhu. Kada kai gaggawar karanta alqur'ani ba tare da Jibril ya gama wahayi ba. Ka bari Jibril ya gama wahayi. Idan ya gama wahayi to sannan sai ka karanta abin da ya sabaka. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ana haka sai Allah ya fara saukar da wa innaka latalaqal qur'ana min ladun hakimin alim. Ya Rasulullahi, haƙiƙa kana ansan alqur'ani, wahayin alqur'ani daga gurin Allah mai hikima masanin komi. To amma wata ran sai da Jibril ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullahi, da Allah madaukakin sarki ya halitta, shin wanne ne na farko? Kuma ya Rasulullahi, ya ake kake rigaye na karatun alqur'ani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce masa, ya Jibril, lokacin da aka halicce ka baka daga kai sama kaga wata tauraruwa bai? Ce lallai na daga. Wa ma adraka ma tariq annajmu saqib, to ni ne wannan tauraruwa. Na bayyana shekaru ba iyaka kamun amma fara halitta gaba ɗaya. A gane Hausa ai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine na farkon, ba wai a tsammani ba ne ko a zato, a haƙiƙa shi aka fara halitta. A diwani shi Ibrahim yana cewa rasulun minal maula wa Adamu lam yakun wa yabqa rasulan da'iman wa mu'azzama. Wannan wa iz ahazallahu misaqan nabiyyin din, ai a ciki an ce wa minka, da kai kanka, nabiyyi na annabawa duka sun shiga ciki, minka annabi shi kuma shi kadai. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine asalin haske na farko, amma ba a yo shi a matsayin jiki ba. Allah ya bar shi a haske sai lokacin da Allah yake so ya bayyana shi sannan. Shi ya sanya ai Allah maɗaukakin sarki yake faɗin falalar annabi fana da girma. Sai dai ka san abin da ka sani. Wa anzalallahu alaykal kitaba wal hikmata wa allamaka ma lam takun ta'lam. Allah ya saukan maka da alqur'ani da hikimomi, ya sanar da kai abin da baka sani ba.
Sai Allah ya faɗi wata kalma wadda ita kaɗai duk wanda ya san Annabi ya san ta ishe shi. Sai Allah ya ce wa manzon Allah, wa kana fadlullahi alaika azima. Haƙiƙa falalar Allah a kanka ya Rasulullahi mai girma ce. Girman falalar Allah nan shi ya sanya mu Allah ya yi mana wasu alhalu da yawa. Girman falalar manzon Allah nan, yawancin inda ka ji an ce azima a Alƙur'ani na ƙwarai ɗin, ba na irin buhutanin ko isman ba, na ƙwarai, azima na ƙwarai, to za ka ga asalin magana in ka koma baya to tana da alaƙa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda ka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta isa. Wata ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da wani kaman bargo da aka ba shi kyauta. Manzon Allah yana jin wannan bargon, Najashi ya aiko ma manzon Allah shi. So da ka sai wata ran wata daga cikin matan manzon Allah ce, ya Rasulullahi, ni ko da zan roki wani abu da an bani. Sai manzon Allah ya dariya, ce mata me take so? Ta ce, ai Rasulullahi, ai abin da zan tambaye kan yana da nauyi a gurinka. Sai manzon Allah ya ce, to wanda Allah ya ba da dama sunan shi suke haɗe a ran tashin alkiyama, al'ummar shi take daban, in an shiga aljanna al'ummar shi take da fifiko. Akwai wani abu a nan doron duniya da ya wuce girman wannan? Ta ce babu. Sai manzo Allah ya ce, Salma shi ce tambayi abin da yake so. Ya Rasulullah, bargon nan nake so. Ce an baki, shikenan, ba komai. Saboda shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama duk wani abu ko matsala ce ga ta saso baka a duniya, to in ka kalli matsalar a irin yanda Annabi ya kalli nashi matsalar, to sai ka samu waraka. Annabawa da yawa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam, lokacin da Fir'auna ya matsa musu sun yi hijira, bayan ya dawo Fir'auna ya matsa mushi dai, sai Allah ya ce a nisri bi ibadi, ko ka yi tafiyar dare da bayina, fadrib lahum tariqan fil bahri yabsa, ka bugi ruwa zai bushe, ku taka ku wuce. Lokacin da Annabi Musa ya kusa ruwan, tunda shi aka mawahayi, su sauran ba su ji wahayin ba, ba su san an yi ba. Mai suka ce? Inna lamudrakuna. Shi kai Musa, mun bari mun lalace, Fir'auna ya riske mu, an gama kawai. Inna ɗin nan taukidi ne, sun tabbatar ne lallai lallai lamudrakuna, Fir'auna sai ya same mu. Annabi Musa me ce? Kala, sai ce kalla, a ina, wallahi ba zai same mu ba. Inna ma iya rabbi, Ubangiji na na tare da ni. Tunda Allah na tare da ni, wallahi Fir'auna ba zai riske mu ba, kuma ba zai nasara akan mu ba. Sai hadini, Allah zai shiryar da ni abin da ya fi dacewa a yi. To a nan shi ake kira da imani. Domin a cikin wannan, tunda an ce ashabu Musa ne, kaga hadda Annabi Haruna duk da shi a ciki. Suka ce Annabi Musa, eh to mun fa kaɗe, Fir'auna ya same mu ya gama. Ya ce a'a, kalla, ya ce a'a, inna ma iya rabbi, Ubangiji na na tare da ni, sai ya hadini, kuma zai shiryar da ni. Kuma ya aka kare? Shikenan. Fa da ba'ahum fir'aunu bi junudihi fa gashiyahum min al-yammi ma gashiyahum wa dalla fir'auna qawmahu wa ma hada. Allah ya ce suka shiga ruwan, Fir'auna ya bi su da rundunar shi da komai. A ruwan ma aka ce suka ƙara ce ma Annabi Musa, inna lamudrakuna fa, ya Musa, zai fa zo, kaga ka shigo ruwan nan, shi ma fa ya shigo. Annabi Musa ya ce, me kuke ce na baka na zuba? Yanzu Allah da ya tsaga muku teku shine tsallakar da ku tekun zai mai wahala? Teku fa ya busan Allah ya ce kogin Allah ya busar ba taɓo fa, kuma ya shi ne ya kamata ana takawa ana zamewa, sai Allah ya mai da shi tsandauri kamar ƙasa wanda ba yashin ba. Allah ya tsira da Annabi Musa, ya tsira da jama'ar Annabi Musa, kuma Allah ya halakar da Fir'auna. To kai ma in ka kalli cewa duk lokacin da wani ya shirya maka makirci, ya shirya maka ha'inci, ya shirya maka kaza, sai ka ce to wai irin wannan abin da ya faru da Annabi ya yayi? Wa in yuridu an yakhda'uka fa inna hasbaka Allah huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Lokacin da aka so a yaudari Annabi, a cuci Annabi, a ha'inci Annabi, a musguna mu Annabi, sai Allah ya ce haba, a ƙyale su, ai Allah ya isa ya tsaya maka. To kai ma a kowane lokaci ka tsaya a wurin Allah. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Wanda ya tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mushi. Kada ka tsaya a wurin san rai. Jiya nake magana, nake cewa Da aka zo yanzu ana ta zagin gwamnan Kaduna ya ɗauki mataimaki Kirista. Waɗanda ke wannan zagin suna ina? Soja ƙarami musulmi ya jagoranci sojoji zuwa gidan malami musulmi a ƙarƙashin gwamna musulmi, ƙarƙashin shugaban sojoji musulmi, ƙarƙashin ministan tsaro musulmi, ƙarƙashin mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkar tsaro musulmi, ƙarƙashin shugaban ƙasa musulmi. Aka je gidan malamin nan aka kashe fiye da mutum 3,000. Tsakanin Gyallesu da nan gurin Husainiya da sauran gurare an kashe mutum fiye da 3,000. Kuna ina a lokacin ba ku yi magana ba? Da a ɗauki mataimaki wanda yake ba musulmi ba da a kashe rai ɗaya ma, wanne ya fi a gurin Allah? Yana da girma a gurin Allah. Ba ku yi magana a kai ba, sai magana ɗaukan mataimaki wanda ba musulmi ba ne ya dame ku? Kuma sanda aka yi zaɓen shekara ta 2015, ba wani ɗan arewa, ba wani musulmi, ba wani, ba wani, ba wani, za ka yi ta lissafo su, ba wai na ce duka ba, amma mafi yawa da ya ce don me aka ɗauki mataimakin shugaban ƙasa Kirista. Saboda a lokacin shugaba ake kallo, shi ake so, shi ake kaza. To sai ɗaukan mataimaki Kirista yanzu ya zamanto abin tada hargitsi ko abin tada rigima ko abin tada jijiyar wuya. Waɗannan bayan Allah da aka kashe, rayuwarsu ta fi rayuwar shi shugaban, ta fi rayuwar mataimakin, ta zuwa waɗanda na zano duk ta fi rayuwarsu a gurin Allah. Mutum 3,000 fa wasa ba ne. Ko kaji ne 3,000, ai mai su yana da ya san ƙimar su. Tunda yanzu kaza akwai na 10,000 ko? Akwai na 20,000 ma aka ce da sallah ko da Kirsimas. To kaga in kana maganar kaza 1,000, kana maganar miliyan 20. Kaza 1,000 kana maganar naira miliyan 60. Ƙananan kuɗi ne? Akwai sanda muka samu wani outbreak a gidan gona na. Kaji suka dinga mutuwa. A cikin 'yan kwanaki kaji 100 wani abu suka rasu, suka mutu. Damuwar da kullum nake da na an kira ni mai gadin gida, kaji kaza sun fara kaza an yanka kaji kaza, ni kaɗai na san irin damuwar da na yi. Don saboda Allah sai bayan Allah a kashe 3,000 ka ce wai ba komai an ɗauki mataimaki Kirista, kai kana da bakin magana? Kiristocin nan wai tsaya, bayinmu ne? Ba mutanenmu ba ne kamar yadda mu muke mutane 'yan ƙasa? Idan Allah ya so ya ɗauki ikon kacokan ya ba su da yadda za mu yi, to sai mu ce ba za a yi adalci wurinsu ba? Ya kamata mutane su ajiye ma kansu tunanin ni ƙabilata, ni ɗan addini na, ni ɗan yanki na, ni kaza, mu koma tunanin wane ne ya iya wanda zai yi mana adalci. Abin da ya kamata kenan. Wallahi Kiristan da zai maka adalci ya fi musulmin da zai zalunce ka. Musulmin da zai maka adalci ya fi kiristan da zai zalunce ka. Saboda haka a kowane ɓangare wanda yake kamanta gaskiya shi ya kamata mu goyi baya. Ba kawai wannan dan ƙabilan mu, dan addinin mu, dan kaza dan kaza ba. Wannan rashin adalci ne kawai. Allah ya datar da mu. To malam yake cewa a haka ne ko? Jawanihu baharun ko? Haka ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'ana jawanihuhu, Shehu Jibril yana fasawa da adla, ma'ana dal, haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari. Watan ƙashin haƙarƙarin manzon Allah baharun wani kogi ne minan nuri zahiru, wanda yake gangarowa daga cikin haske zuwa ga haske. Ka san haƙarƙarin mutum ko ciwo ko tari kake, wanda haƙarƙarin kake ansawa ya fi wahalar da mutum. To shi manzon Allah, haƙarƙarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna daga cikin haƙarƙura wanda yake na zinariya, ma'ana ƙoƙarin annabi da himmar da annabi ya mana da albarkar da muke samu ta annabi. To baharun wani kogi ne zahirun minan nuri, wanda yake ɗaukaka yake tuttuɗa daga ɓangaren haske. Bisahilihi lillaqdi durrun mudarraju. Ma'ana shi manzon Allah bisahilihi, a gaɓar wannan kogin, lillaqdi, ga mai zuwa yana ɗan tsinta abu, durrun mudahraju, yana tsintar lu'ulu'u wanda kogin nan ya ambaliyantar da su. An gane Hausa? Idan ka je gurin annabi to za ka yi ta tsintar diamond, lu'ulu'u, zinare, azurfa, wa komai za ka iya samu.
Abin da malai yake nufi a nan, kaman teku in ka je, in ta koro ruwan nan, to in za ta koma za ta ba abubuwa da yawa. To shi Annabi kogin shi in ya koro abubuwa, to zai bar maka zinari, azurfa, lu'ulu'u, ko menene mai daraja Annabi zai bar maka shi. Saboda haka a gaɓar kogin Annabi ana tsintar irin waɗannan abubuwa. Ala inna rabbal arshi, malam ya ce hakika ubangijin al'arshi sharrafa Ahmada, lallai ya ɗaukaka daraja Annabi. Wallahi ubangiji mai al'arshi, ubangijin al'arshi ya ɗaukaka daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Wa bihi, kuma Allah ya cika wa manzan Allah bushara wa an jaza mau'ida. An tabbatar da alkawarin da aka mishi, an cika mishi. An kuma cika wa manzan Allah dukkan wata bishara ta alheri. Jiran kawai tashin alkiyama ake yanzu. Wai za ra'aita samma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Allah ya sa muna ciki. Wa asara bihi halan wa shafa'ahu gada. Wa asara bihi, kuma Allah ya yi isra'i da manzan Allah halan a nan duniya. Ma'ana halin da aka yi da isra'i da manzan Allah a nan duniya ne ko? To asara bihi halan, Allah ya yi isra'i da Annabi a nan duniya. Wa shafa'ahu gada, sannan kuma gobe kiyama Annabi na da ceto a gurin Allah. Zai zamanto dalilin samun rahama bayan Allah da yawa. Malam ya ce jarat lailatul isra'i zikiru muhalladun. Jarat ya gudana lailatul isra'i, a daren da aka yi isra'i ɗin nan, zikiran muhallada, ambatan da aka yi ma Annabi na ɗaukaka, kuma ɗaukakar da ba ta ƙarewa, alsharaful mu'abbadi, ɗaukaka ce ta illa masha Allahu. To jarat ta gudana lailatul isra'i, a daren isra'i. Malam ce kai bar dai in tambaye ka, wa man ka rasulillahi lillahi ya arzu, wai wane ne kake da shi irin manzan Allah wanda ya mi'raji zuwa gurin Allah? Akwai shi? Babu. Wa man ka rasulillahi lillahi ya arzu. Sai mu tsaya a nan insha Allah. Shi sanya wasu magabata ma suke fassara da wan najmi iza hawa, cewa tauraron nan da ake magana in ya saraya, to ana magana ne akan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shine tauraron da ake maganan cewa ya in ya saraya, ba wai ana magana akan wani abu ba ne. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine ake magana yana da wannan daraja. Wata mu mutanen mu mukan kasa gane falalan da Allah ya yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama nashi na kanshi da wanda mu muke cin albarkacin Annabi. Ban san ko wata magana ta taso ba ne, na ga dai ana ta rubuce-rubuce akan maganar National Board for Arabic and Islamic Studies, NBAIS, cewa ko za a rushe ko an ce a rushe, ko ban dai san hakikanin yadda maganar take ba. To amma abin da ya kamata mutane su kalla irin wannan zarafi shine, ita NBAIS ɗin nan yanzu mutum dubu nawa ke cin abinci a ƙarƙashin ta? Yau in an rushe ta, kuɗin da kai kake ganin gwamnati na kashewa a gurin da sunan kana cewa an yi kaman asarar su ma'aikatan gurin ba sa zuwa aiki ko wani abu ko sun yi yawa. Haka fa aka zo aka yaudare mu akan maganar janye tallafin mai. In an janye tallafin mai, an ce za a yi mana wasu abubuwa ne da kuɗin da aka janye tallafin mai. Ko ba haka aka ce ba? Da aka janye tallafin man yanzu, don Allah kai a matsayinka na talaka, me ka amfana da shi? Wahala ce kan wahala ta ƙaru. Kuma kuɗin tallafin man da aka janye an sace, an kuma sacewa, kuma ana ƙara sacewa. Ko a kwanan nan ba da jimawa ba na karanta a wani rahoto cewa gwamnatin tarayya har yanzu maganar kuɗin tallafin man ana amfani da shi a wani guri ana sacewa da sunan gadin bututun mai. To kai talaka yanzu da an bar man a ₦110 ko 130 ko da 90, kai ko 300 ne, kai bai fi maka akan 1,300 nan ba. So da shi ne zahirin da ka gani naka. An ce makare ana biki a gidanku, ya ce mu gani a ƙasa. Ka gani a ƙasa, ya ce a to ni ai ba zan sa baki na a tukunya ba, sai abin da aka je man zanci. Saboda haka in dai ana bikin da gaske, to a tattaro min nawa naman da ƙasusuwan a ajiye min in zo in ci kayana. Saboda haka mu in dai ana maganar janye tallafin man ya amfani, to mu gani a ƙasa babu. Saboda haka mu gwamma abin mana tallafin man akan a janye tallafin man da sunan za a yi mana wani abu da shi. Maganar hukumar nan ta NBAIS, abin nan na bani mamaki.
Akwai ƙasashe da yawa kamar Iran, kamar Saudi Arabia, kamar Kuwait, da yawa ne, amma wannan zan ba da misali da su don na je su, na yi yawo a cikin ƙasan, na ga yadda suke. Za ka ga ƙauye kamar a Saudi Arabia, za ka ga ƙauye bai wuce mutum 2,000 ba ko 1,000 ƙila a garin, amma saboda gwamnati tana so ta samar wa mutane aiki, sai a je garin a gina asibiti. Kaga za a ɗauki gadina ɗan garin, za a ɗauki masinjoji 'yan garin, za a ɗauki masu share-share 'yan garin, cleaners. Sannan akwai likitoci da za a ɗauka, akwai ma'aikatan jinya, nurses da za a ɗauka. Duk wannan gwamnati fa ba wai dole sai ta yi ba. Ana iya cewa 'yan gari kaza ku ringa zuwa asibitin gari kaza, ba ma sai an ce maka ba, ai kana da hankali, in ba asibiti a garin ku ai can zaka. Amma dan gwamnati ta ringa shimfiɗo da arziki down the ladder, sai ta ce to shikenan, ta ɗauki wasu, ba kyauta aka baka kuɗi ba, aiki ka zo ka yi, ka san kai ma'aikaci ne. To don me mu ba za mu yi haka ba a ƙasan nan fa? Yanzu a ƙasan nan a 2005, ka san ba wanda Obasanjo ya fi tsana, ya fi yawan zagi irin Alhaji Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa. Kullum ya tashi magana zai soki Atiku, Atiku ya yi kaza, Atiku ya yi kaza, ya ta sukan shi, saboda shi ya ɗauki Atiku a matsayin in Atiku ya zama shugaban ƙasa to wata musiba babba ta gama samun shi. In kuma Allah ya so sai ya zama shugaban ƙasan, yana da rai yana kallo, sai mu ga yadda zai yi, tunda ba shi ke bayarwa ba. To a 2005 Obasanjo shi ya ƙirƙiro da National Lottery Commission, hukumar kula da 'yan caca ta ƙasa, ko kuma hukumar kula da caca ta ƙasa. Kamar yadda akwai NDIC wanda su Babangida suka ƙirƙiro ta ringa lura da bankuna, tana regulating, su ma akwai hukumar kula da caca da 'yan caca da duk wani abu da ya danganci karta ne, ludo ne, kwado ne, ko menene. 2005 Obasanjo ya dage sai da aka kirkiro wannan hukuma. Tana nan fa, ba a rushe waccan hukumar ba, sai in ba sai za a rushe. Akwai ɗaya hukumar da Babangida ya kirkiro a lokacin yana shugaban ƙasa, National Nomadic Commission. Wannan National Nomadic Commission ɗin, ina ganin National Nomadic Commission sunanta. Lokacin da Babangida ya kirkiro ta, wannan hukumar ya kirkiro ta a matsayin waɗanda za su ringa zuwa ƙauyuka inda mutane, don ilimin kamar yadda ake applying ilimi a ɓangaren education, akwai ilimi wanda za a ce na manyan mutane, adult education. Akwai ilimi kuma wanda za a ce wannan na nomadic ne, wanda shi ba ƙauye ne, bai ma taɓa sanin ya ake riƙe biro ko wani abu ba. Saboda haka irin waɗannan su national, haka ne, nomadic education. Babangida ya ƙirƙiro decree number 41 of 1989, ya ƙirƙiro ita wannan hukuma. Tana lura da karantar da mutanen da suke daji ko suke ƙauyen ƙayau, a koyar da su. Wannan hukumar ana mata budget, ana tura mata kuɗi. Amma yanzu in za ka nuna, yanzu a baka aiki, ko Anwar da yake matashi yanzu, a ce ya je ya nemo wanda suka yi jami'a ko FCE tare, wanda ya fara nomadic primary school ne. Anwar, ka sani? Zai yi wahala. Ana musu budget, ana tura musu kuɗi. Kuma ita NBAIS ɗin nan fa da ake ta magana a kai, na yadda akwai kurakurai. Gwamnati na da dama ta rubuta ta ce a gyara kaza, a yi kaza. Ba inda babu wannan kurakurai. To sai a gyara kurakuran, amma ba a ce kawai a rushe a kori ma'aikatan ba. Mutanen da suke breadwinners a gidansu, su suke samo ci, suke samo sha. In ka kore su, dan Allah ina kake so su je a wannan hali na rashin tsaro? Abraham Lincoln bature ne, amma yana cewa when economy is soft, lokacin da tattalin arziki ya zama ya taushi, ya zama laɓu-laɓu, to people's life is safe. Rayukan mutane sai ta zamanto ta kiyaya, sai a zamanto rayukan mutane sun samu kariya. So, a misali yanzu wani yunwa ce za ta sa ya wani abu, kai za ka iya daurewa, amma akwai wanda in yana jin yunwa komai zai iya yi. To amma in ya zama da zai samu ya ci ya sha, ba shikenan ba? Har namun daji da yawa in sun ci sun ƙoshi ba ruwansu da ɗan adam, sai dai in ya tsokane su ne su kai mai hari. 1960 da Alhaji Ahmadu Fatika da Malam Nuhu Bamalli Da Alhaji Inuwa Wada, magajin garin Kano, da Alhaji Muktar Adnan, sarkin ban Kano, su hudu su suka kawo ƙuduri cewa suna buƙatar a ƙirƙiro wata hukuma da za ta ringa kula da karatun Arabic na fita sakandare. Saboda haka su aka ƙirƙiro a 1960, hukuma mai zaman kanta. Sai daga baya sai aka mai da ita wani ɓangare daga ABU, daga baya kuma ta zo ta zama hukuma. To yanzu an rushe ta, mai amfanin wannan? Na taɓa tambayar Janar Babangida wata ran, muna zaune ni da shi muna hira da mutane, ba daga ni sai shi ba. Sai ce, "Ranka daɗe, ni kullum ina so na tambaye ka wani abu, duk in na zo ina son tambaye ka wani abu dan na karu." Sai ce, "To, bismillah." Sai na ce mushi, "Ka kirkiro NAFDAC, ka kuma kirkiro NDLEA, dukkan su aikin su iri ɗaya ne, kusan iri ɗaya ne. Na san akwai saɓani, amma ina so na ji shi me zai faɗa, tunda kusan iri ɗaya ne kuma duk shi ya kirkiro su." Wannan National Drug Law Enforcement Agency, NAFDAC kuma National Drug, haka ne ko National Drug Administration ko and Control menene da sauransu, ita ce NAFDAC. An kirkiro ita NAFDAC da decree number 15 of 1993. Ita kuma NDLEA, Babangida ya kirkiro ta da decree number 49 of 1989. Sai na ce, "To ranka me yasa ka kirkiro?" Sai ya dariya ce, "A nan zaka kwana?" Na ce, "Za mu yi magana an jima." Sai bayan isha'i mun zauna ana magana, sai ya ce mun abin da ya sa a lokacin na kirkiro hukuma domin samar da ayyukan yi, National Directorate of Employment, NDE. To amma duk da haka ina son na kirkiro wata hukuma wadda idan mutum na aikin soja ko ɗan sanda ya nema bai samu ba, ko ya samu ya fara aiki, wani rashin lafiya ya sa ya bari ko wani dalili, to zai iya samun wani gurin da zai aiki shigen na soja. Sai na kirkiro NDLEA, ita ce hukumar, sai na mai da ita yaƙi da sha da cinikin fataucin miyagun ƙwayoyi. Sai na batta a NDLEA, su suna sa uniform, suna sa kaya irin na soja, suna riƙe bindiga, suna kaza, suna kaza, kaga an ba su ƙarfi ta nan. Sai kuma na ƙirƙiro NAFDAC, ita kuma farar hula, sai ya zama wani professor, wani wanda ya digiri, wani wanda ya kaza, kowa na da gurin aiki. Wannan suna yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi, wannan kuma tana lura da duk abin da ya shafi ƙwayoyi da abubuwa na abinci a cikin ƙasa. Ya ce min ya tuna wata ran lokacin da aka ƙirƙiro, sai Alhaji Lema Jibrin ya same shi. Ran kai dai, an ƙirƙiro hukuma, yanzu mu da muke Burama, akwai wani lemu da aka yi lokacin Burama, yanzu mu da muka yi Burama, yanzu mu ma sai mun haɗa da Brazil, an ba ta lamba, an yi kaza, an yi kaza. Ya dariya ce, "A'a, ba ku me ya shafe ku?" Sai na ce, "To ai ranka ɗaya, yanzu duk lemu da sauransu sai da lambar NAFDAC." Ya ce, "Na sani." Idan a lokacin na nuna masa duk waɗannan ma sai an musu lambar, to zai zamanto zai iya maganar da zai kashe mun gwiwa, ko kuma ya faɗi maganar da za a ce, "To ai wane da wane kusa suke, yau ga abin da ya ce." Amma sai na nuna su banda su, na san za ta zo kansa. Amma dai yanzu yin wannan da aka yi, mutum dubu nawa ke amfana? Waccan hukumar Lottery Commission ta 'yan caca, na bincika tana da ma'aikata 1,600. Dan Allah yanzu kai Malam da me amfani ka da su? Ina ruwanka da su? Me haɗin ka da su? Amma in bai baka da mahaɗa da su, baka da inda wani naka ko aboki ko ɗan uwan da ke amfana da gurin. To irin wannan ya kamata mu san abubuwa da yawa waɗanda ba su da amfani da wanda suke da amfani. Akwai tsohon gwamna da muka yi a nan jihar Kaduna, Kanar Abubakar Ɗangiwa Umar. Ya ƙirƙiro wani guri a Mai Gana, aka kira shi da suna Mai Gana Project, Kaduna Agricultural Development Company, ko project, na manta, KADP ko KADC. Mutanen da suka amfana, suke amfana da gurin nan ba za su kirgu ba. Akwai wani abokina Anwar, da shi so dangin Zazzau da mai anguwa na gidan Tafida. To mahaifinsu shi Alhaji Muktar Sambo shi ne wanda aka ba shugabancin gurin. A wannan dan tsakanin mutanen da suka zamanto millionaires ba za su kirgu ba. An samu kuɗi saboda hukuma ce na abin da ya shafi amfanin gona. Wannan filin na gaban gidan nan ta can ai nasu ne ainihi. To irin wannan a amfanin mutane ba shi yafi ba?
Amma mu mu zamanto shashashai, duk abin da yake na amfanin mutanenmu ba za mu iya tunanin hanyar da za a kuɓutar da shi ba. Ya kamata mu tunanin ita wannan hukuma, in ana ganin gane ku, to ai sai mu kalli ga NAFDAC, ga NDLEA, kusan similarities su iri ɗaya ne. An gane Hausa ai? Amma akwai abubuwa da yawa da za a iya regulating, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a gyara, sai a yi sanitizing aikin, amma ba a rushe su a kore su ba. Mutane da yawa suna amfana. Ni yan tsirarun da Allah ya sa suka samu aiki a gurin ta sanadina, na san amfanuwar da gidajensu suke yi da wannan aikin nasu. Don ba aikin ya ake so su bayan da za su yi. Shi Janar Babangida ya ƙara min, ya ce min, baka faɗi ɗayan ba, barin ƙara maka. Akwai Police Mobile Division, su ake kira MTD, waɗanda ke lura da duk abin da ya shafi tuƙi, haɗarurruka na hanya da sauransu. Su ne 'yan sandan nan masu ba da hannu. Ya ce still ni ne dai na ƙirƙiro decree number 45 of 1988, aka ƙirƙiro road safety. Duk da ya san akwai waɗannan 'yan sandan masu ba da hannu, masu kaza, to amma sai ƙirƙiro road safety, sai ya sa mata suna Federal Road Safety Commission, domin ba kishiyar mutanen MTD ba ne, ba kishiyar 'yan sandan MTD ba ne, amma an yi don a samu ma'aikata da yawa. Yanzu mutanen da suke aiki a road safety, Malam Muhammad, ɗari nawa ka sani wanda suke amfana da wannan aikin, suna taimakon mutane? So da haka akwai abubuwa da yawa da ya kamata mu duba halin da waɗanda ke aikin za su shiga, ko mu yi kishin garinmu. Nan garinmu Zaria ya kamata mu yi kishin shi, a gyara, a yi kaza. Bahaushe na cewa gyara kayanka ba zamantowa sauke mu raba. Amma kada mu yarda da cewa wai a'a, kawai inda matsala rushewa, rushewa, rushewa. Yanzu kwanan nan fa akwai rijistara na aviation, dan Zariya ne, ya ma aikin shi ta aka ɗauke shi aiki. Wasu 'yan Zariyan suna kallo aka zo da ƙarfi da yaji aka cire shi, aka ɗauko wata daga wata uwa duniya aka kawo. Kuma dalili saboda akwai abin da ake kira simulator. Wani abu ne wanda zaka koyi tukin jirgin sama daga zaune, ba sai ka tashi ba, sai ka fara iyawa na nan, sannan aje nan, haka haka da sauransu. Kuma akwai upgrade da za a dinga yi. An shirya za a ɗauke shi daga nan Zaria, da sanin wasu daga cikin manyan Zaria. Ya je samu Sarkin Zazzau, aka yi ta maganganu, ni ma ne magana a nan ba ɗaya ba biyu ba. Wannan abin ya sa suka ga surutu yayyawa, suka haƙura. To ashe ba su haƙuran ba, sai da suka cire shi rijistara ɗin. To yanzu kuma shikenan muna kallo sai a zo ya kuma a ce in an rushe wannan shikenan ma'aikata dan Allah ɗari nawa za su rasa aiki? Dubu nawa kai, ba ɗari nawa ba. To da haka gaskiya irin waɗannan ya kamata ya zamana mu ringa tunanin abin da zai amfane mu, ba wanda ba zai amfane mu ba. Abin da muka yi daidai a karatu mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabiyyi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih ma ughliqa wa la lima sabaqa nasr bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana. Alhamdulillah. Amin, amin. Ni ban san me yasa Anwar ake ta wannan maganganun ba kwana biyu.